بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yar uwata mai tarin albarka, ‘yan uwana mata baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. ‘Yan uwa, mun fito da wasu bisharori don saboda zai yi kina buƙatar wani albishir a cikin bisharorin nan. Ba zan gaya miki ba sai kin biyo mu kin ji wasu bisharori ne a yau. Yar uwa, na farko dai ina yi miki albishir. Allah subhanahu wataala ya ce mana a cikin suratul Isra, ki ji wannan bishara akan me za ta kasance. Allah ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim: وننزل من السماء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Ya mai tarin albarka, zaki cako me nake nufi. Yar uwa, wasu albishirarruka ne da saboda abubuwa ne da muke bukatansu a cikin wannan lokacin, musamman sanyi-sanyi nan da ya fara shigowa, yar uwa. Kuma abubuwa ne wanda da yawa an yaudare su, sun fada zuwa ga shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen ci gaba. A tunaninsu suna gani maganinnuka ne suke amfani da su. Da yawa wasu maganinnuka ne, wa'ansu kuma sha'awaza ce da shirka a jaran Allah. Yar uwa, abinda mata da yawa dai suka fada a ciki, maganin mata. Za a fito musu da kulle-kulle da yawa akan cewar maganin mata ne, mallaka ce, kaza da kaza. To mallaka dai iya bakin gwargwadon mu mun karanto muku ya ya kamata akan musulunci, inda mace za ta mallaki mijinta da sihirar halal. Mun yi makullai, ku koma YouTube ku binciki tashar mu Talibatul Ilmu Khadija, za ku samu insha Allah nasihar mu akan hanyar mallaka ta hanyar halal, ta hanya mai sauƙi ga lada. Yar uwa, sai wannan hanyoyi na wata mallaka ne, wani sirri ne na musamman. Yar uwa, wannan asrarin ki biyo ni ki ji su. Na farko dai, ya wadda take neman magani wanda Allah subhanahu wataala zai bata ni'ima, yar uwa, ki kama madara, wannan halib milk. Ki samu kofi ki cika na milk ɗin, garin shi, amma halib bodara, ya masu saurare. Ki samu kofi 2 na aya ki jiƙa, 2 kob. Ki samu 5 mala'ik, cokali 5 na zuma. Wannan asal 5 mala'ik za ki haɗa ki zuba a cikin khallat, ki markaɗe su da garin madara kofi da kofi 2 na aya jiƙaƙƙiya. Za ki haɗa da kob na ruwa, sai ki markaɗe a cikin khallat ɗinki. In ya so sai ki tace, ‘yar uwa, ki sha da izinin Allah. Wannan wadda take neman ni'ima, insha Allahu za ki haɗu da ita. A yi ƙoƙari a rinƙa karan kai da sassaka abubuwan ko kuma da shaye-shaye da abubuwan da ba su da amfani, dan saboda Allah ya yi mana gargaɗi akan wala ta'rudu anfusakum ila tahluka. Zai yi wancan magani ne laƙadan, amma ke in ya tafi da jininki, ita wannan baya tafiya da jininta. Amma mu koma kan gargajiya. Addinin mu addini ne yusur, addini ne mai daɗi. Duk abin da muke buƙata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dullan ma shi. Mu koma akan kitabu was sunna, za mu samu duk irin abubuwan da muke so na jin daɗin rayuwa. Yar uwa da kike neman matsi, ke kuma ina fatan dai wannan sotiyoyi mata ne za su ji su. Ke ma ki samu gishirin rumman. In kin shanye rumman ɗinki, kowa dai ya san rumman shajara ce mubaraka, Allah subhanahu wataala ya ambace ta a cikin littafi mai girma. In kin shanye rumman ɗin nan, ki wanke kwamsan shi, ki shanya ya bushe, ko kuma in kina buƙatar shi fauran da gaggawa, ba sai ya bushe ba ma, za ki iya dafa ruwan shi, ki kama ruwa da shi, ki kama ruwa sosai, ki wawwanke wannan guri mai tsada da wannan ruwa na kwamsan rumman. Kuma in bushe yayi, za a daka shi. Ki ɗauki kaman cokali 2 ki jiƙa shi da ruwa mai zafi, kofi haka ɗaya. In ya so, in ya zama na inda za ki iya daurewa dai, ba zafi ba gum kuma ba a so ya huce, ki wanke. Ya wadda take neman matsi, zai miki maganin ƙaiƙayin gaba.
Da maganinnuka dai, da izinin Allah sai kin jarraba za ki yi bayani, don saboda muna ta gaya wa mutane a private kuma suna yi, suna godiya, suna jin daɗi. Sai dai yau na ga ya kamata a ce wasu Allah zai ba su nufi su tambaya, wasu Allah bai ba su ikon su tambaye mu ba, barantana mu gaya musu. Bal wasu ba tare ba suke cikin ƙungiyoyin nan namu na Majalisar Zikir Nisa Sunna. Yar uwa, ga wani sirri na uku, wadda cutar sanyi ta dame ta ko kuma cutar zafi. Wannan malaman mu, Allah ya saka mata da alkhairi, ta gaya mana wannan sirri, kuma na zauna na yi bincike akan shi, na gano bakin zaren. Zan gaya miki ƙarshen abin inda yake. Yar uwa, ki samu tafarnuwa, ki daka tafarnuwa ki, amma ki tabbatar turmin da kike dafa turmi ne tsaftace, dan saboda guri mai tsada kin san shi da korafi. Kai yayi an daka yaji a gurin, ga yajin tafarnuwa, ki yi ƙoƙari dai ki kiyaye, ki wanke wannan tafarnuwa, ki bare ta, ki kirɓa ta. Yar uwa, ki zuba mata ruwa haka, ki samu kamar rabin kofi na ruwa, kuma ki samu kamar ɗan kan tafarnuwa haka naki ɗan daidai wa daida, ki kirɓa, ki je ki wanke guri mai tsada. In zaki kwanta bacci, ki tabbatar kin wanko duka har daga ciki. Zaki ji zafi radadi, kuma iya zafin da gare ki iya jin radadin da zaki. Kuma din da wasu jiki jiki ne, wata basharar ta hassasa ce, wata kuma jikinta baya daurewa. Yar uwa, ko kuma ki kirɓa in zaki iya, ki shafa, ba sai kin haɗa ruwa ba, ki shashafe duka in zafin ya miki yawa ko kuma cutar sanyin ta addabe ki. Amma ba a so ki rinka maimaita hakan a kowane lokaci. Ki samu kaman a sati so ɗaya in zafin da yawa ne, ko kuma a sati 2 so ɗaya. Kin gane, a wata a ce kina yi so biyu, don saboda da kwai bacteriyan nafi'a a cikin gurin nan mai tsada, ba a so a yaƙe ta, a karkashe ta. Da kwai wadda take da amfani, da kwai barra wadda ba a santa, ita ce muke so a yi maganinta. Yar uwa, da safe in ya so sai ki wanke gurin. Yana maganin cutar sanyi da cutar zafi da suka addabi mata da yawa. Zaki ji suna gaya miki, wasu kan susa guri har yana jini, wa iyazu billah. Yar uwa, ki yi ƙoƙari ki jarraba haka. Kuma lokacin da kike wannan cikin maganinnuka, zaki kauracewa abubuwa, kin san me nake nufi. So ubangijin mu Allah ya bamu lafiya baki ɗaya mata, Allah ya ƙara mana imani. Yar uwa wadda ita kuma cutar basir take damunta, ke ma ga wani sirri zuwa gare ki, ke kuma ki samu na'ina wadda ake ce mata na'ana'a da Hausa. Ita ma ki kirɓa ta, ɗan yadda ake so, ki wanke, ki kirɓa ta, ki haɗa ta da zuma, sai ki haɗa ki yi tahmila da ita a gurin da basir ɗin nan yake damunki. Da izinin Allah da yaddarsa, ke ma za ki rinka maimaitawa hakan, ko a sati so uku, yau ki yi, gobe ki yi fashi. Kuma in ya takura miki da yawa, za ki iya yi kullum. Yar uwa, sai abu na biyar ko kuma na huɗu, na'am, sai abu na biyar da nake so in gaya miki, ƙarshen sirri, wanda sai mun fito muku da wasu sirrurrukan in Allah ya yarda. Ku dai ku rinka bibiyar videos ɗinmu kuma da voice ɗinmu da muke, da izinin Allah za ku amfani jami'an, wanda kuma suka sani, alhamdulillahi, an tunasan musu. Yar uwa, sirri na ƙarshe shine magani wanda da yawa zafin nan yana saka musu warin baki. Ba bakinta ba ne yake wari, warin yana fitowa daga mi'ida. Yar uwa, nasiha dai ta farko da zan yi miki, kada ki yi ƙoƙari ki rinka cin muntajatin ajban da alban, duk wani abu da ya shafi yana da madara a ciki ko laban. Ki yi ƙoƙari kada a ce su ne ƙarshen abin da kika ci kika kwanta, kamar masu shan faro-faro a kwanta, ko kuma in ya zama na dole shine kika samu, alhamdulillah, to ki kunkure bakinki, ki samu ki yi makilin inki, sannan ki kwanta. Yar uwa, in kuma ya zamana da kwai abin da zaki ci, to yana da kyau kuma ki samu girfa. So girfa ita ce, ku yi mini afuwa, ban san sunanta da Hausa ba. Ki samu dai wannan girfa taki, ki samu ruwan zafi, ki jiƙa ta. Yar uwa, ki shanye wannan kofi na ruwa wanda aka dafa shi da girfa ko kuma aka jika in garinta ce. In kuma ita ce tana zawa kamar itace, ki wanke ta, in ya so ki jiƙa ta, sai ki samu ki sha kofi ɗaya. Da izinin Allah, duk wasu bakteriyoyi da matsalolin da suke cikin makogwaro da ciwar watu Wanda suke cikin maida, Allah subhanahu wataala zai kawo miki sauƙin abin kuma zai yaye miki insha Allah. To kuma ƙarshen nasiha ta dai, saboda duk sirrurrukan sirrurruka ne naku na matan aure, su ƙaiƙayi, su cutar sanyi, su ta zafin, mafi yawa ɗoriya ce ta Ubangiji, wasu kuma da irin abubuwan yanayin abin da muke ci ne, wasu kuma yanayin zaman da suke tare da sobawansu, wata tana da zafin kuma kai mace ce ta aure, kuma kun san dai abin da nake nufi. To yar uwa dai abin da ya kamata mu kiyaye kuma ya zamana muna tabbaka sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunanul fitra. In muka koma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kadda mu fice kwana 40 biki yanke farcen ki ba, biki aske hamatanki ba, biki gyara ba unguwa mai tsada. Ita ma ya kamata a ce duk wani datti, wani gashi da yake duka a ebe su, don saboda su kansu suna haddasa cuwar watu, suna ajiye da ƙwayoyi na cuta, suna tara bacteria a gurin. Yar uwa, kada ki yadda a ce kina fin wata ko kuma kina kwana 40 biki tabbaka wannan sunna ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya ƙara sada mu da ku da alkhairi. Sai kun ji mu insha Allah a wasu manya-manyan sirrurruka da za mu fito muku da su zuwa gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.